Abin da nake so mu fahimta, muna da abin karewa. Abin da nake so in faɗi mana shine cewa in za mu zamo mu ansa sunan da aka kira mu da shi, dole mu tarbiyyantar da kanmu, mu lura da yadda shi Abul Fadl Abbas ya tarbiyyantar da kanshi, mu lura da yadda rayuwan shi yake, mu lura da irin sadaukar wanda ya yi, ya zama cewa irin wannan ne mu za mu ɗaura mu aikata. Ya zama cewa irin nashi rayuwan, wato ainihin yadda ya kasance kashin baya ga Imam Hussein, yadda ya kasance shine hannun Imam Hussein, yadda ya kasance shine Imam Hussein yake cewa kamar shine last hope ɗin shi, bai yadda cewa za a yi nasara a kan shi ba sai lokacin da Abul Fadl Abbas ya shahada. Wato ko da kowa ya ƙare, Imam bai yadda cewa wa'annan dandazon mutanen Abul Fadl ba zai ƙarar da su ba, sai da ya gan shi cewa ya yi shahada. So abin da nake son ƙara kawo nan gurin shine cewa wannan aiki ba na rana ɗaya bane, ba na dare ɗaya bane, ba na lokaci kaɗan bane. In dai har za mu ansa wannan suna da aka kira mu da shi, to lallai dole mutum ya san abin da yake gaban shi, ya ɗauka ya aikata.
Su zamanina Sidi Ahmad mai gidana, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, wa minhum man qada nabahu wa minhum man yantazir. Ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, ma'abota tsanani gun azalumai kafirai kulluhum, masu sauƙaƙawa ga muminai, masu tausayi bainahum, rayuwarsu cike da baiwa, suna da halin tallafawa, su ba su ƙauna ga azzalumi kamar Sayyid Ahmad Jarumi. Abbas zamanina, Sidi Ahmad mai gidana, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah.